Muna shirin sirrin ma'aurata, ga shirin Ciki da Gaskiya akan siyasar Najeriya. Kuna koya sana'a kyauta, matashiya wallahi ba ƙeta. Ana shirin Ana Yi da Kai da jin ra'ayoyin jama'a.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ana Yi da Kai. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da muke tattauna batutuwan da ya shafi al'umma kai tsaye. Inda a wannan satin muka karɓi baƙuncin Pharmacist Mustapha Atiku Muhammad.
Assalamu alaikum.
Pharmacist Mustapha, a yau masu kallo sallama.
Assalamu alaikum.
Ga shiri akan zamantakewar ma'aurata, rabin ilimi.
A wannan satin suna na Ahmad Suleiman, ni ne zan jagoranci shirin a wannan makon. Pharmacist Mustapha, akwai batun da za mu tattauna akan wani ƙididdiga da hukumar ƙananan asibitoci ta ƙasa ta fitar akan cewa akwai maganinnika da al'ummar Najeriya suke amfani da shi, kaso kusan 70 na maganinnikan da ake amfani da shi ta bayyana cewa maganinnika ne na jabu.
Eh, eh,
So duba da haka ne ya sa muka gayyace ka domin mu tattauna don jama'a su san cewa wanne irin magani ya kamata su yi amfani tare da shi, ko kuma ta wace hanya za su iya gane maganinnika na jabu wanda za su yi amfani tare da shi.
mm, eh. To assalamu alaikum. Sunana Mustapha Atiku Muhammad, Pharmacist Mustapha Atiku Muhammad. Gaskiya maganar ka haka yake. Dalili kuwa akwai magunguna jabu.
Okay.
Tabbas akwai su. Kuma ka san shi magani wani abu ne idan har ka sha jabu, to maimakon ya maka amfani, cutar da kai zai.
Sosai.
So yana da kyau idan mutum zai sai magani, na farko ka san inda za ka siya, ka san waye zai siyar maka. Na uku ka san yanda ake ajiye maganin. Saboda shi magani wani abu ne da bai buƙatar zafi.
Gaskiya.
Za ga wasu suna yawo da ɗan baka. To kaga ɗan bakan nan ka yawwa yawwa, to alhamdulillah.
Irin masu ɗan yawo da shi a hannu kenan.
Za ga suna yawo da shi. Magani akwai temperature da ba a sanya exceeding. Idan har ya ji zafi ya canza, zai canza ya bar maimakon ya maka amfani zai cutar da kai ne. Sannan kuma na biyu shine duk maganin da bai da NAFDAC bai kamata a sha ba. NAFDAC hukuma ce da ke tantance duk abin da za a sha da kuma duk abin da za a ci.
Gaskiya.
Magani mai kyau ya kamata a ce idan ka siya ka duba kwalin yana da NAFDAC register? Idan har da NAFDAC ɗin, sannan kuma wasu kamfanonuwan sun tabbatar da cewa idan ka sai maganin su akwai wani panel da ake scratching. Akwai nambobi za a baka ka ce tura namba kaza.
Ta namba da ake ka tura namba ta message
Yawwa, za su maka reply. To kaga wannan da hanyoyi ne na tabbatar da cewa magani ingantacce ne.
za su turo da. Gaskiya.
Tabbas ana importation. Importation akwai mutanen da so suke su yi kuɗi ta kowane hanya. Za su shigo da magani jabu, idan suka zo za su baza shi a kasuwa sai a yi ta siya. Har ta kai ga cewa kamar akwai maganin da za a yi copying packaging. A yi copying packaging ɗin original sai a zo a baza shi a kasuwa.
Wato a ɗauki mai kyau kenan a.
Yawwa, sai idan kai baka san magani ba, za ka je ka sai wannan a matsayin mai kyau a baka shi kuma mara kyau ne. So idan har ka sha wannan gaskiya komai zai iya faruwa. To da shi magani abu ne da idan ka sha ba daidai ba, direct take da alaƙa da hanta da ƙoda. To ina ga mutum ya sha maganin da bai da kyau ya je ya taɓa mai ƙoda. So kaga garin neman gira an rasa ido.
Garin neman lafiya an samu rashin lafiya.
Yawwa, to shine gaskiya ya kamata duk wanda zai sai magani ya san inda zai siya. Ni to me na fi encourage mutum ya je pharmacy, ba ma chemist ba. Ka je pharmacy inda suke da pharmacist da zai maka recommending me za ka sha. Idan an baka prescription zai tabbatar da cewa abin nan ya yi daidai. So kaga duk hanyoyi ne na tabbatar da cewa magani ingantacce ne.
Magani ingantacce ne gaskiya.
To amma za ga wasu ba ruwansu, an rubuta maka magani za ka je ba ruwanka ka duba mai kyau ne mara kyau ne kawai za ka zo ka sha. It's a very bad habit, bai kamata ba.
Gaskiya.
Ya kamata kowa ya waye akan cewa na san me zan sha. So da idan har na sha mara kyau to wallahi illa ce. Babba.
Maimakon a samu lafiya sai a samu rashin.
Babba ma kuwa, babba babba. Saboda ina ga mutum ya je ya sha kuma ya samu ciwon ƙoda ko ciwon hanta. Kaga a garin neman gira kamar yadda na faɗa a rasa ido, za a zo kuma ana ƙoƙarin life threatening abu, ya za a ceto rayuwar shi.
Gaskiya. Wasu za ka ga sun fi ganewa su je su sayi magani mai arha, irin kawai su je chemist su siya, musamman ga lafiya.
Arha gaskiya ba ta ado. Gaskiya arha ba ta ado.
Ni a tsarina na fi gane na sai magani mai tsada na samu lafiya. Dalili shine idan zan sai mai tsada 3,000, na sai mai araha 1,000. Idan na sha na 3,000 nan aka ce na sha na kwana 5, na sha shi na warke. Na sha na dubu, na je wani ya je sai na 1,000 ya yi kwana 20 yana sha. To idan ka duba kuɗin in ka haɗa ga shi ya kashe dubu wajen biyar.
Gaskiya.
To ina alfanun haka?
Gaskiya babu.
Kuma za ga garin neman gira dai still dai a rasa ido, saboda gaskiya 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 magani mai kyau shine dar wanda in ka sha da ikon Allah za ka samu lafiya. To amma wasu suna bin araha. Gaskiya ni a tsari na bai kamata mutum ya bi araha ba, gara ka sha abin da in ka sha kana da yaƙinin da ikon Allah za ka samu lafiya. Yawwa.
So da kai maganar chemist, ana zuwa a sayi magani a chemist ba a pharmacist ba.
Mm. Eh.
Babu wata doka ne da ta hana masu irin sai da wayannan maganukan suka sa aka sa doka akan cewa ma sai ka je da kati za a baka? Saboda na fahimci akwai lokuta da yawa da zaka ga kawai mutanen mu sun fi ganewa, in ka je chemist kawai zaka miƙa kuɗi ka ce a bani maganin ciwon kai ko a bani maganin ciwon zazzaɓi ko kuma mura ko makamantan irin wannan.
Mm. Mm.
So babu wata doka da ta hana sai da irin wayannan maganukan ne mutum ya je ya sayi magani kai tsaye ba tare da katin likita? Wasu ma za ka ga cewa ko ciwo suka samu wanda a dokance a likitance ko mutum accident ne aka kawo shi, sai da jami'in tsaro likita zai iya taɓa shi.
Mm. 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 Mm.
So amma a chemist, irin wayannan ƙananan shaguna da ake buɗe a cikin unguwa, za ka ga ana iya kowa treatment a irin wannan abu.
Eh, shi ka san magani kashi biyu ne.
Mm.
Akwai maganin da ake kiransu ethicals, akwai kuma OTC, over the counter drugs.
Mm.
Misali shine kamar a ce maka paracetamol. Idan ka ji ciwon kai, za ka iya zuwa ka ce ban Panadol. Za ka sha ko da likita bai baka ba. But amma matsalar mutanenmu shine zai zama na cewa idan na sha biyu ya min magani, to next zan sha huɗu, next zan sha shida, next zan sha takwas. So wannan shi matsalar shan shi irin wannan da yawa shi ma hanta yake taɓawa. Ka ga dai Panadol magani ne haka.
Mm.
It's a plain magani za ka je ka siya. Amma wallahi in za ka sha shi da yawa, ka yi overdose, zai taɓa maka hanta. So su 'yan chemist ba ruwansu. Duk yanda ka zo ka ce a baka, baka za su yi.
Mm.
Amma akwai training da ake musu yanzu. Za a enrolling ɗinsu, a masu training, a ba su 'yan dokoki, a ba su yanda ya kamata su dinga ƙayyade ba da magani. But amma wasu ba sa bin dokar nan.
Mm.
Which I encourage duk mai chemist ya kamata ya zamana ko yaya ko yaya yana da training.
Mm.
Saboda akwai wanda za ga secondary suka gama, wasu ba su ma gama secondary ba, amma kuma su suke ba da magani.
Har sai allura har sai gaskiya.
Wannan is very wrong. Dalili shine za a iya kawo maka prescription. Wani maimakon ya rasa customer shi.
Mm.
A ce for example a ce magani, for example a ce drug A aka rubuta maka. Shi kuma bai da drug A ɗin nan. Sai ya ce maka ina da B, drug B zai maka aikin nan.
In kana so. Mm.
To kuma drug B ɗin nan is totally different da cutar da aka rubuta maka wannan.
Na fahimta.
So ya baka, ka je ka sha. Ba ka yi maganin waccan cutar ba kuma kana shan wani. So wannan kaga shi ma illa ne.
Illa ne gaskiya ne sosai.
Yawwa, to matsalolin da ake samu kenan. Ya kamata duk mai chemist ya zama na at least diploma holder, sannan kuma yana da his literate akan meye magani.
Me maganin?
Ya za a sha magani? Ya zan karanta prescription? Idan na karanta prescription na kwana nawa ne? Na wata nawa ne? Sannan kuma wani magani ne idan babu kaza, ko da brand ne, ya zama na ina da brand ɗin da zai substituting wannan amma the same generic ne.
Mm, haka ne.
Common example shine kamar yanzu mu ɗauki Augmentin.
Mm.
Augmentin kaga combination ne na magunguna guda biyu. Akwai amoxicillin, akwai clavulanic acid, ko ba haka ba?
Mm.
To amma shi wannan wajen 3,000 ne zuwa sama.
Mm.
Akwai na ƙasa ƙasa har na 800, 900, 1,500 duk za ka samu. So amma za ga wasu chemist ɗin ba ni da Augmentin amma sai in baka wani abu entirely different da wannan abu.
Wanda bai shafe shi ba.
Bai ma shafe shi ba. So kaga wannan is very wrong. Shi yasa kullum muke advocating ya zama na cewa ko yaya ko yaya ko yaya ya zama na you are literate.
Mm.
Ka san me kake. Ka san me magani, ka san yadda za a sha, ka san ka'idojin shi, Ka san an kawo min kaza, cuta kaza, me ya kamata na bayar, zan karanta prescription. To shine matsalolinmu yanzu. So da za ga akwai ƙauyukan da, astagfirullah, za ga wani bai ma san me maganin ba, amma kuma shi ke sai da magani a ƙauyukan.
Sosai ma kuwa.
Kuma ƙauyukan sun yarda da shi cewa da na je asibiti gara na je gun wannan. Kaga wannan is very wrong.
Gaskiya ana fuskantar wannan matsalolin.
It's very wrong. More especially mutanenmu na karkara. Mutum bai san magani.
A ƙa'idar lafiya kamata ya ce idan ka zo gurin likita ko gurin abu, shi zai tambaye ka da me da me ke damunka ya baka magani.
Masha Allah.
Amma a yanzu za ka ga sau tari idan mutum ba shi da lafiya kawai za ka je, ba ni magani kaza.
Yawwa.
Kawai za ka ɗauka ka ba mutum, baka san me zai je da shi ba.
Sosai kuwa.
Tunda yanzu akwai maganinnika da ake amfani da su gurin yin maye waɗanda ba kuma asalin maye aka yi su don su yi wannan maganin ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
So akwai wani ɓangare da ka ɗan taɓo, shi ma zan so ka ɗan yi wa masu kallo bayani a kai.
Eh.
Yawanci za ka ga mutane da suke kamar ba su da lafiya, likita ya rubuta musu magani, an rubuta musu kamar na wata ɗaya ko sati 3. So da zarar na fara shan magani ya kai kamar sati ɗaya, sai ka ga mutum ya ajiye maganin ya daina sha.
To masha Allah.
So wane irin jan hankali za ka yi wa mutane akan amfani da irin?
To kaga kamar ka taɓa mai inda yake min ƙaiƙayi. Yanzu kamar a ce mutum ya sami infection, a rubuta maka antibiotic, a ce na kwana 10 za ka sha. Sai ka sha na kwana 3, kwana 4, sai ka ji sauƙi. Kawai sai ka daina sha. Cutar nan fa tana jikinka. Ba wai ta mutu ba ne, raguwa ta yi.
Raguwa ta yi.
Sannan idan ta tashi dawowa, ta riga ta fi ƙarfin maganin nan da ka riga ka sha. Don ko ka sha shi babu lallai ya maka. So da already ka yi developing resistance akan wannan. Dole sai wani za a ƙara rubuta maka wanda ya fi wannan. Kamar malaria ne, for example. Ina da malaria, an rubuta min therapy na kwana 5, anti-malaria, analgesics da wasu abubuwan. Sai na sha na kwana 1, sai na ji sauƙi. To insha Allah in ba kiyayewa aka yi ba, kwana 1, kwana 2 za ta dawo maka. Kuma za ta dawo maka da ƙarfin da tafi na da. So dole ya kamata idan an ce maka magani na sati 1 ko kwana 5 aka rubuta maka, ƙoƙari ka shanye. Ko da ka ji garau. Saboda likita shi ya san dalilin da ya sa ya ce ka sha na kwana 5 ɗin nan. Dole cutar tana buƙatar ya zama na is completely knocked out of your system. Shi yasa zai rubuta maka. To amma ka yi halfway therapy. An ce na kwana 5, ka sha na kwana 2 ko kwana 1. To gaskiya kwan gaba kwan baya ne, dole za ka dawo. Ya kamata duk wanda aka rubuta mai magani ya tabbata cewa ya gama sha. Idan ya gama sha, idan appointment ɗin sati 1 likita ya bashi, ko da ya ji sauƙi, ya koma ya ga likitan nan. Ya gaya mai cewa na ji sauƙi, magungunan da ka rubuta min na gama dose ɗina, amma me shawararka?
Sun ƙare.
To amma za ga mutum ya ji sauƙin, ya sha na kwana 2, bai gama sha ba, kuma insha Allah wani sati ya dawo ba zai koma gun likita ba. Sai ga at the end of the day, bayan kwana 10 ko bayan satuttuka, abin ya dawo kuma ya ƙara takura likitan, ya ƙara mai aiki. So maimakon a ce kwana 5 ɗin nan ya ga likita komai ya tafi, to ya ƙara wa likita lodin aiki.
Ya kuma ƙara ma kansa.
Yawwa, to shi ne.
Masu sauraro, kada ku manta kuna kallon tattaunawa ne da muke da Pharmacist Mustapha Atiku Muhammad. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora in mun karɓi wannan saƙon.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su A cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallo, barkanmu da dawowa. Akwai wani ɗan ɓangare da nake son shi ma mu taɓa. Akwai mutane da zaka cewa sukan amfani da magani wanda ya zame musu jiki, wanda ake kiran shi kamar addiction abun nan.
Eh.
Za ka ga mutum wani zai ce baya iya bacci sai ya sha wani magani, wani kuma kullum sai ya sha wani magani yake iya fita. So wane irin ta wace hanya mutum, kamar irin mutum yana son ya daina sha, akwai wasu hanyoyi da ake bi ne ko kuma illolin shan irin waɗannan maganin?
Eh, gaskiya addiction wani abu ne da idan mutum har ya soma, akwai maganin da they are highly addictive. For example yanzu kuma example a ce cocaine, wanda duk duniya, duk ƙanƙantar ƙasa a duniya ta yi banning ɗin shi, bai kamata ba saboda illar shi. Shi cocaine matsalar shi, kana sha, shanka na farko za ka iya zama addictive.
To,
Cewa jikinka zai zama nan in babu shi ba labari.
in babu shi ba za ka iya komai ba.
So duk magani, kamar yadda dai na bayani da farko, kamata ya ka je likita ya rubuta maka. Akwai maganin da idan ka je pharmacy, idan ba a rubuce suka gani ba, ba za su baka ba. Amfanin zuwa pharmacy kenan. Kuma ko da a rubuta maka, za su yi photocopying prescription ɗinka su ajiye a gunsu. Saboda ana bibiya.
Wata matsala za ta iya samun mutum a zo a ga cewa ina ka siya ko wani abu.
Council na bibiya, NDLEA na bibiya, za a ce me yasa ka sai da magani kaza. Ana tambayar ka, ga photocopy nan, ga abin da ya zo, ga date, ga number likita akan wani prescription ɗin kenan, ba kwa ke rubuta ba.
Za ka ɗauko ga abin da ya zo siya, ga abin da
Ga sign, ga date, ga sunan asibiti.
na fahimta.
Idan ma tracing ne za a iya zuwa a yi. So gaskiya magani, akwai maganin da for example kamar codeine. Kaga codeine shi ma gaba ɗaya Najeriya an hana shigo da shi. Saboda is addictive, sannan kuma samarinmu suna shan shi, idan suka sha zai zama na za ka je kai abin da baka yi tunanin za ka yi ba. Kuma idan baka da kuɗin siyan, saboda addiction ɗin, dole za ka nemi means da za ka yi wannan abu.
Ko ta wace hanya mutum zai iya
Kaga aƙalla yanzu kamar Kano, ko na ce duk yawanci arewa, ana ƙwacen waya. Idan za a yi sampling, 80 to 90% na masu ƙwacen waya na 'yan ƙwaya ne.
Ba abinci ne yasa suke
Ba wai rashin abinci ba ne, ba wai rashin wani abu ba ne, ba su da kuɗin siyan ƙwaya. The only thing shine za a je a ƙwace kayan mutum, in that process za a yi stabbing ɗin shi, in ta zo da ƙwarar kwana za ga wani ya rasu.
sosai.
So wannan addiction ɗin shine. So dole ya kamata a ce akwai regulatory bodies da sai an tsaya tsayin daka, NDLEA, Council of Pharmacists, a tabbatar cewa ba ko ina za a samu wannan magungunan da ake samun addiction da su ba. Kamar yanzu kaga cough syrup, akwai wanda ina jin tari kawai zai ce bari in je in sha. Cough syrup kamata ya ce yaro teaspoon zai sha, babba tablespoon. But amma na taɓa ganin wanda ana bashi ya ɓalle kan da ya ɗaga sai da ya shanye.
Ya ɗaga sai sha. Gaskiya mu especially ma irin maganinnika na kwalaba, mutane ba kowa ne yake bin tsarin yadda aka ba shi ya sha ba.
Shine.
Ɗagawa kawai ake ɗan kintata a sha.
Da yawa kaga kamata a ce idan ka karanta leaflet ɗin nan, me leaflet ɗin ya ƙunsa, me dosage ɗin yake, sannan kuma cuta kaza me ya kamata na sha mata na so so time. To amma da yawan in ka sai magani, ba ruwa na yana da leaflet ba shi da leaflet, ba zan duba ba.
Ba.
Kawai zan je na sha ne. Idan kuma wasu suka ji kamar sun sha paracetamol, For example, na sha guda biyu bai ban ba, sai ce huɗu zan sha. Kaga wannan cutarwa ne. At a go ka sha how many gram? Ka sha 2 gram fa. Tunda each tablet na paracetamol 500 milligram ne. To in ka haɗa biyu, nawa kenan? 1 gram. In ka haɗa huɗu, 2 gram. Kaga bai kamata ba, yayi yawa.
Da kai wannan magana sai ka tuna min da ɓangaren iyaye mata masu ciki. Akwai maganinnukan da bai kamata a ce mai ciki ta sha shi ba. Wanda in ba ana duba waye ma zai sha maganin, sannan kai kanka gurin wa ka je ka karɓi maganin, za ka ga ana ta samun yawan zubewar ciki ba a san me ya faru ba. So mace tana gida tana zaune kawai ba tana da ciki, sai ta aika yaro ta ce a je a siyo mata magani kaza. Shi kuma mai kemis ɗin nan ba zai tambaya waye zai sha ko ya ya kamata a sha shi ba, kawai zai ba da. So sai ta ɗauka ta sha. Shi kansa wannan ana ɗan samun matsaloli sosai sosai a kai. So wane irin kira za ka yi wa mata masu ciki?
In gaskiya kaga akwai classes of drugs da totally they are contraindicated in pregnancy and lactating mothers. Idan aka ce pregnancy, mace mai ciki, daga lokacin da ta ɗauka watan farko har zuwa watan 9. Sannan kuma lactating mothers, wanda daga haihuwarki har zuwa kiyaye. To akwai maganin da bai kamata su sha ba. For example, kaga mace mai ciki, akwai classes of analgesic, dole cewa akwai laulayi na haihuwa, laulayi na ciki, kaza kaza kaza. Bai kamata da kin ji pain ko kin ji raɗaɗi a jikin ki ce siyo min kaza ba. Akwai maganin da direct in kika sha zai taɓa miki ɗan tayin cikinki, sai ya samu ɓari. Sannan kuma ga mace mai shayarwa akwai maganin da tunda shi kaga duk abin da ya shiga system ɗin mace ta sha zai bi system ɗinta, in yaro ya sha nono zai sha.
Zai sha shi.
Akwai maganin da in kika sha ba ke zai cutar ba, yaron da ke shayarwa zai cutar.
Tunda shekarunsu ba su kai.
Amfanin zuwa asibiti kenan. Ya zama na duk lokacin da kika ji a ce kin samu ciki wata 1, wata 2, kin ji laulayi, je ki gun likita. Ko da baki tabbatar da cikin ba, je ki, ina jin kaza, ina jin kaza, zai ce je ki pregnancy test. Daga lokacin da kika yi, insha Allah duk maganin da ya kamata mai ciki ta sha shi zai rubuta miki. Ba zai rubuta miki common magani da cewa wanda bai da ciki zai sha ba. Zai rubuta miki magani, for example paracetamol, idan anti-malaria ne zai rubuta miki Fansidar ko any such brand irin wannan din, wanda gashi na malaria ne amma kuma zai miki amfani kuma zai yi wa ɗan tayin cikinki amfani ba tare da ya cutar da shi ba. Sannan kuma ya kamata kira, general kira ga mata masu ciki, lokacin awo na so mai ki je ki soma awo. Akwai inda ake awo kyauta, akwai primary health care. Za ki je za a miki awo, za a duba ki, a duba ya yanayin cikinki, ya ɗayan tayin cikinki, ke kanki ya lafiyarki, a baki shawara.
Da ma yanda Za a ba mutum shawara ya bi hanyoyin da abubuwan da zai guda.
Yawwa, abin da ya kamata ki ci da abin da bai kamata ki ci ba.
waɗanda zai
Sau da mace mai ciki dole tana buƙatar kayan gina jiki. To amma za a ga wasu ba ruwansu, duk abin da ya zo miki na gina jiki ne ba na gina jiki ba ne za ki ci. Kin cutar da kanki, kin cutar da ɗan tayanki. Za a ɗaura ki akan magungunan da zai ƙara miki jini, zai ƙara miki karsashi, sannan kuma zai ƙara wa ɗan tayanki lafiya. Yawwa, amfanin zuwa awo kenan. To amma za a ga wasu ga shi suna da cikin ba su damu da zuwa awo ba, complete ba ruwansu da zuwa awo, sai a ce sai haihuwa ta zo. A lokacin da haihuwa ta zo miki, ko ni ne nurse, ba ki yi mutunta na bakin zo na miki awo, kin kawo kanki cewa haihuwa na zo yi, ga kuma wadda ta zo awo tun daga watan da ya kamata ta soma zuwa, ta zo kuka zo haihuwa tare, wa za ka fi bawa preference tsakani da Allah?
Gaskiya wadda take zuwa awo, saboda ita dama na san duk wasu abubuwa da take kai.
To ka gani? Shine.
Na san gwaje-gwajen jininta, in ana buƙatar jini ga abin da za a abin nan.
To ka gani to Amma za ka ga wasu ba ruwansu da awo, sai haihuwa ta zo. Wasu ma a gida za su ce za a haihu, ni ba za na asibiti ba, sai abin Allah kiyaye ya zo ya faru, sai a tafi ranga-ranga.
Kuma mutum a lokacin da yake irin wannan yanayin, kaga duk likita ba zai samu damar da zai duba in ana buƙatar jini abin Allah ya kiyaye wanne jini za a nema a ajiye ko makamantan irin wannan ba.
Kaga to To, ka gani? To.
Gaskiya ne.
Amma idan kina da shi kika je awo, za a duba vitals ɗinki, za a duba ɗan tayanki, duk abin da ya kamata a miki da maganin da zai taimaka miki za a baki. Amma astagfirullah, za ga wasu da yawa, ni ban yadda da zuwa asibiti ba, ni ba za da ba.
Ni a gida zan haihu. Ni kaza, ni kaza, sai abu complication ya faru. Abin Allah ya kiyaye, sai a ce na tafi asibiti.
Gaskiya a ƙauye an fi samun irin waɗannan abubuwan. Duk da dai a yanzu mutane kansu ya waye, za ka ga cewa suna yawan zuwa asibitin. So amma matsalar da aka fuskanta a ƙauye, sai ka ji suna cewa ba za su kawo matarsu asibiti wani ƙato ya duba ta ba. So kaga wannan babban matsala ce da ya kamata a ce mutane kansu ya waye akan irin wannan abun.
Ƙalubale ne shi ma. Ƙalubale ne. To da matarka ta zo ta samu complication, abin Allah ya kiyaye ka rasa ta. Da ka zo likita ya duba ta, wanne yafi?
Gaskiya tunda kuma a addinance ma ai ya halatta, larura ce ba wai.
To ka gani, ai lalura ce. Idan har muna da likitocin nan mata enough, babu namijin da zai duba ki.
Kuma alhamdulillah yanzu ma matan suna ta ƙoƙarin shiga irin.
Ko ba haka ba? Suna ta ƙoƙari, shi sa kullum ake advocating a sa yara makaranta.
Gaskiya,
More especially mata. Idan ka ilmantar da mace ɗaya, kamar ka ilmantar da al'umma ne.
gaskiya,
Shi sa kullum ake advocating makaranta, makaranta, makaranta. Ba wai dan ba a so ba ne, saboda amfanin abin nan gaba. Shi ne gaskiya.
gaskiya. In mace ta samu ilimi, kaga akwai abin da mace ba za ta iya gaya wa namiji ba.
Sosai kuwa, tunda ciwon ƴa mace.
Duk da dai za ka ga a yanzu wasu matan sukan cewa sun fi son likita namiji ya gansu. So amma 'yan ƙauye haka za ka ga wata tana jin tsoron ta fito ta gaya ma likita ga abin da yake damunta. Duk da in baki gaya wa likita ga abin da kike ji, ga abin da kike ji, ba zai iya sanin ma ta wacce makama zai iya fara duba ki ba. So ana samun wannan matsala.
Sosai kuwa.
So ɓangare na gaba da nake son mu yi magana a kan shi, akan ɓangaren kamar maza ne yanzu.
Sosai gaskiya.
Ana yawan kokawa akan mazanmu yanzu suna yawan amfani da maganinnika na ƙarfin maza. So amfani da irin waɗannan maganinnikan kuma masana sun yi magana akan cewa yana kaman da matsaloli idan mutum ya fiye amfani da shi.
Sosai kuwa.
So wasu matan kuma suna kuka da cewa amfani da irin wannan maganin yana cutar da su a lokutan da aka yi aure, irin kamar a ce sabon aure ko makamantan irin wannan. Za ka ga wasu abokai ne ma za su je su haɗa wa ango wani abu, a ce an haɗa masa abin da kamar gudunmawar aure ta wannan abun. So ta wace hanya ya kamata mutane su san irin maganinnikan da za su yi amfani da shi, irin waɗannan maganin?
Ai generally ni ban yarda da a ce wai mutum sai ya sha maganin ƙarfin maza ba. Shi lifestyle ne. Ka gane?
Mm.
Ka ci mai kyau, ka sami enough rest, emotionally, psychologically ya zama na baka da wata damuwa sosai. Kai exercise. You don't need any drug. Su maganin ƙarfin maza an yi su ne na mazan da cewa suke da erectile dysfunction. Kamar a ce al'aurarsu ba ta amfani sosai. Su maganin sai taimaka musu.
Na fahimta.
To amma mutum lafiyar kalau, kana saurayi ɗan shekara 30 ko 20 da wani abu, ba ka buƙata. Ba ka buƙata. Ya zama na kana exercise. Exercise is very vital. Za a ga mutum kana zaune ka kyaɓare a gida. Da safe ka ci duk abin da ya zo maka, da rana da dare ka ci abinci junk food ka kwanta.
Zai taimaka.
Dole za ka yi developing ƙiba.
Gaskiya da ɗan motsa jiki haka da sauransu.
Idan ma kuma ba, let's assume ma baka da ƙibar, to jikinka ba zai function yadda ya kamata ba saboda baka motsa jiki.
Na fahimta.
Ka sha ruwa, ka sha ruwa da yawa, ka yi exercise, enough rest. Insha Allah duk abin da kake buƙata za ka samu. Ba ka buƙatar maganin ƙarfin maza saboda yana da illa.
Gaskiya.
Illar shi shine akwai lokacin da zai zo da ba za ka iya komai ba sai da shi.
Sai da shi. Gaskiya.
Kuma shi dose ne, kamar yadda na ce maka, ka soma, for example, ka soma da 20 milligram.
Mm.
Jikinka ya riga ya saba.
Mm.
Next me ya kamata? Za ka koma 40.
40. Da haka da haka wani lokaci.
Daga next za ka koma 60, sai 80. At the end of the day kana overloading jikinka. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
So gaskiya ni a shawarata, mutum ya exercise, ya ci fruits, enough rest, ka sha ruwa, ka samu kwanciyar hankali, duk abin da kake buƙata za ka yi. Shine shawarata gaskiya.
Masha Allah. Mun gangaro da bayanai masu faɗi, amma kuma lokaci ba zai ba mu mu ƙarasa mu tattauna akan abin da muka ɗauko ba. Amma muna fatan wani lokaci in an samu lokaci za mu sake gayyato ku domin ka zo mu ƙarasa maudu'in da muka ɗauko a kai, tunda
Muna shirin wayar da kan
Babu
akwai
matasa da 'yan
matsala.
bayanai masu yawa.
Insha
mata, ga shirin
To sai a yi
Allahu ba matsala.
'yan cikin gida, shiri akan
sallama da masu kallon.
Assalamu alaikum.
'yan jarida.
Na gode da interview da muka yi.
Muna shirin koyi tarbiyya, muna shirin sirrin
To Allah ya haɗa mu next time.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
ma'aurata, ga shirin ciki da gaskiya akan siyasar Najeriya.
A madadin abokan aiki na wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Ahmad Suleiman nake cewa mu haɗa wani makon in Allah ya kai mu.
Muna koya sana'a kyauta, matashiya wallahi ba ƙeta. Ana shirin ana yi da kai da jin ra'ayoyin jama'a.